Taɓa yin wani gwamna a nan jihar Kaduna, kila yanzu yana ji na.
Yawa.
Wata rana ya yi wasu abubuwa, na je na ba shi shawara a matsayina na mai wa'azi har gidan gwamnati. Sai ne mai faɗa da ni. Na ce a'a, na ce ni mai wa'azi ne. Na ce ka gani nan, ni ba yi min ritaya. Na ce kai kuwa daga kanka sama ka ga hotunan gwamnonin da suka gabata kafin kai, kamar yadda aka aje hotunansu sun gama gwamnanci sun wuce, kai ma kana nan wata rana haka za a aje hotonka ya zamanto baka nan. Amma ni a matsayina na malamin addini, duk wanda yake gwamna a nan, in dai na ga yana kuskure, zan iya samun dama a matsayina na malamin addini in zo in gaya masa abu kaza ba daidai ba ne, ya gyara. In ya gyara, ruwan shi. In bai gyara ba, wannan shi ya shafa. Ina fata ka fahimce ni. To a nan ne a fahimta ta, kila wani lokaci kamar yin maganar ka ta baya, wasu in kana shugabanci mutane uku ke kewaye ka.
To.
In ka zama shugaba, akwai wa'inda suke bin ka, suke son ka tsakaninsu da Allah. Wa'innan in suka zo shawara za su baka dan Allah, kuma ba sa so kai kuskure, kuma kullum alkhairi suke ƙauna a ganka. Irin wa'inda 'yan siyasa din ba su cika kula da su ba kamar yadda ka faɗi. Na biyu, akwai wanda za su zo su riƙa bin ka dan kana musu abin da suke so, kwangila mai tsoka, kuɗi, waye waye. In ka daina yi musu, su ma abokan gaba ne. Na uku, akwai waɗanda suke bin ka dan ka gagare su. Su suna nan kawai, su suna bin ka ne dan ka fi ƙarfin su, amma ba su ƙaunar ka. Kullum su wa'innan abinda zai raka ba ka da su daga laƙar ja'akum sai su li'ilafi, kul huwallahu, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas da sauran su ayatul kursi, abinda zai raba ka da su kenan. Amma duk abinda za ka yi na alkhairi ba za su yabe ka ba. Ina fata mun fahimci wannan.